Amfani da su. Wani waje ma an ce har da goro da wasu abubuwan da suke ƙara ma mutane kuzari su gusar musu da hankali. A wani waje an ce akwai abubuwa na allurai, su ma duk waɗannan kayayyaki ne na maye, da kuma abin da yake ƙwaya-ƙwaya kamar tramol ɗin, kamar ice, duk waɗannan abubuwa sun haramta a addinin Musulunci. Saboda haka a nan waje ina ganin wanda zai zo mana ta'aliki na gaba, masu ta'alikinmu sun haɗa da mutane kamar haka. Wanda zai zo yanzu ya mana ta'aliki, wanda da na sauka daga wannan abun magana, shine Inspector Yakubu Muhammad Jibji. Wayannan mun ba su minti biyu a gurguje a gurguje da Allah, saboda lura da lokaci. Akwai wanda zai biyo bayansa, Lieutenant Aliyu Muhammad, wanda yake Operation Haɗin Kai, wanda suke aiki a kwantar da tarzoma na Boko Haram a Maiduguri, yana nan tare da mu shi ma. Sannan bayan su kuma za mu ba wa shi Honorable Commissioner Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar. Wanda zai rufe mana a ta'alikat shine Barista Aliyu Alhassan Sange. Saboda haka ina ga zan ba da lokaci wannan wa shi Inspector Yakubu Muhammad Jibji. Ya yi aiki a EFCC, ya yi aiki a wajaje daban-daban a hukumar 'yan sanda. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna kara gode Allah subhanahu wataala da ya yi mu musulmai kuma ya sanya mu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna. Muna roƙo Allah subhanahu wataala da ya gafarta wa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ya kai haske kabarinsa, halifansa na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya dafa masa, ya agaza masa, Allah ya wuce masa gaba, ya ainihi masa jagoranci. A taƙaice, dangane da ainihin wato lecture da Alhaji Muhammad Sani Abba ya bamu dangane da ainihin abin da ya shafi shaye-shaye da illanta. To daga ciki, tun da ba lokaci, wato akwai inda ban ji an ɗan taɓa ba a cikin analysis da ake bayarwa na ainihin percentage na mashaya. An ce akwai kaza a direbobi, akwai kaza a tsoffi, akwai kaza a matasa, amma ban ji an ce kaza a jami'an tsaro ba. Saboda wato jami'an tsaro, irin illan da yake muke fuskanta a kan tsaro a dalilan shaye-shaye, a gaskiya abin ya yawa, babu lokaci. Amma irin ɓarnan da shaye-shaye take yi wa wato security a Najeriya, abin ya yawa. Alal misali, daga cikin bayanan da lecturer mu ya mana a yau shine akwai wanda in ya zama addicted, to shi in bai sha ba ba zaman lafiya. To jami'in tsaro da za a ɗauke shi zuwa wurin operation, idan mai shaye-shaye ne, to duk inda ya sauka, tunanin shi na farko, wajibinsa na farko shine ya fara neman ina inda 'yan uwansa 'yan shaye-shaye suke. To kuma da ya sauka a daidai gari ɗin da shi ya je ya tabbatar da zaman lafiya, to kuma farkon abokanansa ɓata gari wayanda suke kawo matsala wa ainihin zaman lafiyan kasa. To daga nan za su kulla alaka, duk abin da ake a cikin gida na sirri da tsaro, da kuma lokacin da jami'an tsaro za su kai cafka da ainihin aiki domin zaman lafiya. Idan a can ɗin akwai abokansa na shaye-shaye, to yana iya gaya musu ta hanyar waya kafin a iso wurin. Yana daga cikin illan da shaye-shaye ke mana. Sannan kuma abu na biyu, ainihin wato a dangane da abin da ya shafi su jami'an tsaron, zaman lafiyansu tsakaninsu da junansu, shaye-shayen tana kawo illa wanda a ka'idan yaki ana son duk lokacin da kuka tashi za ku je wanzar da zaman lafiya, to ana son duk wani gaba, ɗan kyashi, hasada, rashin zaman lafiya, kowa ya yafe wa juna. Ko a ainihin tsari na gwamnati haka ake yi. Saboda na je Maiduguri, na je Yobe.
Da sauran wurare da haka kilan na da ɗan masaniya kenan. Don haka lokacin da aka sauka a sansani na ainihin wato inda jami'an tsaro za su sauka wurin wanzar da lafiya, to idan aka yi rashin sa'a, kaga kowa yana ɗauki da makami, kowa yana ɗauki da makami. Sannan makaman nan akwai miyagu. Akwai wani daga cikin abin nan makamai da ake amfani da shi, soja suke mana training, saboda mu mobile ba mu amfani da shi, ana kiransa AA. AA ɗin nan a cikin kwanson abin nan ɗin shi yana ɗauke da ainihin wato makamai, wato kamar a ce bullets wanda suka kai misali guda 40, amma in aka harba lokaci ɗaya za su tafi, wanda idan ya samu gini yana iya rusa shi, ko kuma ya yanke bishiya duk girmanta zai raba ta biyu. To saboda illan shaye-shaye, wani rana daga cikin jami'an tsaro da muke aiki da su, faɗa kawai, ordinary faɗa na baki da ya haɗa su, da ya juyo bakin wannan AN kawai ya samu abokin aiki sai ya ɗaura masa a kafa. Jama'a, akwai matsala ko babu? Shaye-shaye tana yi wa jami'an tsaro illa. Wani fa common magana ake yi tsakanin Muslim Muslim ticket da sauran abin nan ɗin. To ɗayan musulmi ne ɗan arewa jami'in tsaro, ɗaya kuma ba musulmi ba ɗan kudanci. To da suka zauna, su da suke tsaro na wuri nasu na siyasa. To dike Najeriya ta canja tsarinta da gudanar da abubuwanta da ɗabi'unmu, sauran ainihin wato sai suke ɗan ordinary wannan exchanging, wannan canjin yawun. Shi kenan kawai shi ɗan Christian Christian ticket da ya juya bakin bindigansa kawai sai ya ɗaurawa wancan ɗan Muslim Muslim ticket ɗin. Shi kenan da ya ga ya harbe shi a kafa, ya ga ya ɗauki nashi kamar zai rama, sai kawai sai ya ɗaura masa a kai. Shi kenan sai kwantar da shi. Kaga bayan ya tafi da wannan, to sai shi kuma da ya juya gabas da yamma ya ga baya da mafita, sai shi ma kawai ya buɗe bakinsa, ya juya bakin muzzle na bindigan, sai ya taɓa trigger, harshashi kenan, yana taɓa wannan kunaman kai ko ake kira, sai fasa kansa da kanshi. To a ƙarshe da aka yi bincike sai aka gano dukkansu sun riga sun shawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kai, to subhanallah, subhanallah. To jama'a, kun tabbatar cewa yau Allah ya kawo mana wani maudu'i wanda ya zo sara kan gaba ko? Saboda haka duk waɗannan waɗanda suka zo suke ba da gudumawa a wannan waje, wallahi ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa Allah, sai dai kuma mu ƙara musu godiya yadda suka zo nan waje. Ubangiji Allah ya koma da su gidajensu lafiya, kuma dukkan bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Har yanzu muna nan muna ci gaba da kawo masu ta'aliki wato, amma kafin nan bari mu duba wani abu. An sake samun wani hadisi an Abi Umama radiyallahu anhu. An kawo hadisi daga Abu Umama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, lalle Abu Umama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Iblisa lamma unzila ila al-ardi kala, lalle Iblis ya ce lokacin da aka sauko da shi zuwa ƙasa, ba an ce maka fakhruj innaka rajim ba, fita kai dina an jefe ka an tsine ma ba? To da ya sauko, kala sai ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, anzaltani ila al-ardi waj'altani rajiman. Yace kai ɗin nan ka sauko da ni bayan kasa kuma ka kwashe mun albarka, to faj'alni baitan, ya ce ka sa mun wani gida mana inda zan zauna. Kala sai Allah ya ce, to baitukal hammam, an baka wajen bayan gida da wajen datti datti. Kala sai ya ce, to faj'alni majalisan, ya Allah, to ka bani wani majalisi mana inda da na zo wajen kawai inda nake tara jama'a na. Kala sai ya ce, to majalisarka al-aswaqu, kasuwanni ne, a wa majami'u turuqat, da mahaɗodin hanya inda mutane suke zama su yi tattaunawa. Junction, yawa, junction a turance kenan ko mahaɗa. To a nan majalisar ka take.
Ya ce to bayan nan ƙala sai ya ce to faja'alni ta'aman. Ya ce to ya Ubangiji, ba ni wani abinci mana wanda da shi zan dinga rinjayen mutane. Ƙala sai Allah ya ce kullu ma lam yuzkar ismallahu alaihi, duk abin da ba ambaci sunan Allah akan shi ba, wajen yankawa, wajen ci, wajen amfani da shi, in dai ba sunan Allah a ciki, to matattaran shaidan kenan, da yanda shaidan zai yi galaba. Sai ya ce to ƙala sai ya ce faja'alni sharaban, ya Allah ka ajiye mun wani abin sha wanda wannan abin shan matattara ta ce, wanda da na zo kawai na ba da shi an sha, shikenan kawai na samu galaba. Sai ya ce to sharabuka, abin shanka, kullu muskirin, duk abin da ya bugar da mutane to mashayan shaidan kenan. Tushen dukkan wani laifi, abin shan shaidan shine abin bugarwa. Bayan nan sai ce qala faja'alni mu'adhdhinan, ka bani wani ladani mana wanda da yayi kira kawai zan tattara jama'a ni ma. Sai ya ce to qala mu'adhdhinukal mizma'u, matattaranka, ladaninka shine masu algaita da kakaki da mu ɗan bushe-bushe, DJ. Yawa, ga wani amin gyara ya ce DJ a zamanin yanzu DJ, ko ba haka ba? Ya kada a kada a rausaya, ko ba haka ba? To DJ. Bayan wannan sai ya ce to kala faj'alni qur'anan, to ni ma ka bani wani qur'ani mana nawa wanda nawa ne na daban, ni ma banda qur'anin ka. Sai ya ce to kala alqur'anuka ash-shi'ru, qur'anin ka shine wake-wake. Har yanzu dai DJ DJ din ne ko? Shi yasa zaka ga a zo a ce a bayar fi sabilillahi, a bayar fi sabilillahi, wallahi sai kaga a tara gari guda da kyar a samu dubu miliyan 1. Amma DJ guda ɗaya, in aka ɗauko babban DJ ya tsaya a waje ɗaya, da ya ce a fito a karya mana, shi kenan sai kaga an samu miliyan 100. A cikin biki akwai, wallahi ana samu miliyan 100 lokaci ɗaya. Amma wallahi sai a tara gaba ɗaya mutane ya gagara. Bayan nan sai ce to kala faja'alni hadithan, to ni ma ka bani wani hadisi mana banda na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace to hadithukal kadhib, ƙarya shine hadisin ka. To faja'alni rusulan, ka bani wasu manzanni mana da za su zan dinga tura su, daga sun je za mu yi nasara, su ida sako na. Yace rusulukal kuhan, duk waɗansu bokaye manzannin shaidan kenan su kuma. Yace to faja'alni masayin, ka sanya mun wani tarko mana, tarko daga na jefa shi zan kama. Yace to masayukan nisa, wannan kuma tarkon naka su ne mata. Allah Ubangiji ya datar da mu. Kun ji dai shedan babban abin shan sa da abin da yake kama mutane shine mai bugarwa. Rawahul Bayhaqi wa Tabarani. Anan wajen ina ga zan dakata, zan gayyaci wato Lieutenant Aliyu Muhammad, Operation Haɗin Kai, wato a Maiduguri, ya zo ya ba mu a gwargwadon abin da zai fara na minti 2 insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya ba mu aran rayuwa ya kawo mu zuwa wannan masallaci, wato majalisi ko kuma in ce jami'a na tauhidi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari da farko yana biyayya ga duka matakan gaisuwa, sannan mun saurari karatu mai matuƙar amfani wanda addinin Musulunci bai yadda da duk wani abu da bawa zai sha ya kawar masa da tunani ba, ko da wannan abin halal ne. Misali kunu, zuma, dabino da sauransu. In har dai za ka ɗauki wannan abin ka ci da zimman ya kawar ma da tunaninka ko kuma ka samu wani kaucewan hankali, to ya zama haramun gare ka. To an tattaɓo fanni daban-daban. A gurguje, mai ta'aliki na farko ya kawo wani abu da ake kira shisha, wanda da farko samari ne suke ta'ammali da wannan abin, wato samari maza, ya koma 'yan mata ko? To da farko maza ne, ya koma ga 'yan mata. Mata suka ɗauke shi abin burgewa, abin hutawa, wanda wannan abin da farko yana tattare da wasu sinadarai na ƙanshi, na hayaƙi, a baki ka ji daɗi, a zahiri ka ga haske, ka ga flavors, ka shinshine shi, amma a ciki kuma ya illatar da kai. To wannan abin ya cutar da 'Yan mata ba za a irga ba. Wasu daga nan suke fara samun damuwa ko kuma suke fara ɗabi'a na shaye-shaye, wanda a yanzu haka na kai wata guda muna ta yanda za a yi mu janyo wata baiwar Allah, hafiza ce, hafizan Alkur'ani. Iyayenta suka yarda da ita, suka tura ta jami'a. Ana nan aka yi rashin sa'a, Allah ya haɗa ta da abokanan banza, suka ja ra'ayinta, ta fara wannan abin da ake kira shaye-shayen shisha, wanda daga nan yanzu an daina amfani da wayannan flavors ɗin, wiwi ne da sauran wasu abubuwa da za a sa a ciki sai ya tafiyar da hankalin mutum. To wannan baiwar Allah ta fara da shisha. Yayin da nake mata muke bincikanta, tana amfani, ta fara da shisha, daga nan ta koma tana shaye-shaye daban-daban, ko tana mahaddacin Alkur'ani. To amma mene, abokiya ta canja mata mene tunani, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Ɗayan mu ya duba wanda zai abota da shi. Iyaye, mu san waye ne abokanan 'ya'yanmu. Aboki ko kuma yaya, ka san su waye abokanan kannanka. Ana nan wannan baiwa Allah cikin wannan ta'ammali da wannan kayan shashayen ta samu kanta ta fara fita clubbing da sauran wasu alfasha. Wata rana aka ɗau hotonta aka tura ma 'yan uwanta a gida. Da ya isa gida abu bai daɗi ba, aka kira ta, aka ce ta tattaro ta dawo. Baiwa Allah nan ta kira ta ce ita ba za ta dawo ba. Wata 2, wata na uku, Allah ya sa wata ‘yar uwata, ita ma mahaddaci Alƙur'ani, ta kawo kuka, take cewa akwai wata ‘yar uwarta da suke karatu da farko har sun kai aji uku a jami'a. To amma kuma ta zo ta haɗu da abokanan banza, ta bar hanya. An ce ta dawo, ba ta makarantan, hostel ɗin da take zama, ta bar hostel na cikin makaranta, ta koma off camp a can ɗin ma. Daga nan ta zo ta daina zuwa makarantar gabaki ɗaya. Aka dinga neman ta. Sannan anan zan ja kunnen mu iyaye, don girman Allah, idan ka kai ɗanka makaranta, idan ka kai ɗanka makaranta, ko da namiji ne, ka samu lokacin farko da za ka kai shi makaranta, ka je ka ga inda yake zama. Haka mace, ka je ka ga inda take zama, a cikin makaranta ne ko a waje, su waye abokananta. Da aka zo ana neman wannan baiwar Allah, aka ce tana off camp. A ina? Iyayen ba san inda take ba. Wannan sakaci ne daga iyaye. Ana nan Allah ya taimake mu, ta blocking duk wasu nombobin iyayenta za su same ta. Cikin yardar Allah muna ta bincike har Allah ya kai mu wannan baiwar Allah ta amsa kirana. Na ja ra'ayinta, na mata nasihu, da yardar Allah na kai wata ina fama, amma jiya da daddare ta amince da yardar Allah za ta koma gida yau. Kuma alhamdulillahi ina zaune a nan gurin sai ga kiran mahaifiyarta take ce mun wance ta shigo gida. To don girman Allah, iyaye mu tashi, tarbiyyar nan za a tambaye mu ranar gobe. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Iyaye ke jan kunne fa, za a tambaye ku wannan kiwo da Allah ya baku. Ku ja ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga shiga wannan wutan da aka lissafo, wanda masu gadinta mala'ikatun gilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Wato idan muka ce sunna ta yi aiki ko tana aiki a Najeriya, akwai wasa a maganar nan? Kusan duk wanda zaka tashe shi yau a cikin jami'an gwamnati, 'yan kasuwanmu, wallahi idan ya tsaya sai ka ce alaramma ne shi ma, mahaddacin Alkur'ani ne, malamin addinin Musulunci ne. To kafin sunna fa, haka ne ƙasar take?
Saboda haka sunna ta ci gari, godiya kawai za mu yi wa Allah. Izala dawa da ke birni, Allah muna maka godiya. Wato wani abu da ofisa ya faɗa sai ya tuna mun jami'a yadda take. Wato muna cikin jami'an nan, to ina ganin babu lokaci da na ce wani abu akan jami'a. Yanzu za mu gayyaci shi Honorable Ustaz Muhammad Muhammad, former Commissioner Transport na jihar Plateau, zai zo ya ɗaura mana akan wato ta'aliki da ake yi. Kuma ina ganin daga kan shi za mu gama ta'alika. Shi dattijonmu, wato Barista Aliyu Alhassan Sange, tunda Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kamar alaman shi ne ya kamata dama ya karkare mana. To kuma in malam bai sami isowa ba, za mu bar shi dattijo namu ya karkare mana. Saboda haka, Sheikh Muhammad Muhammad, tafaddal mashkur.
Da aiki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu iko da dama muka halarci wannan gagarumar muhadara, wadda kuma ya ba da dama ga shi mai mu a Sheikh ko Alaramma Muhammad Sani Abba, Assistant Commander na Logistic na NDLEA Plateau State Command. Muna roƙon Allah ya saka wa yallaɓai da alkhairi, da shi da kuma abokin aikinsa da ya zo shi ma ya ƙara ta'aliki wanda yake ƙunshe da ƙarin karantarwa da kuma ba da hanyoyi ko salo-salo da dabarbaru na magance irin waɗannan abubuwa a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ya ƙara muku daraja da ɗaukaka a wajen aiki, kuma ya ba ku kariya da tsaro daga gare shi Subhanahu wa Ta'ala. Kuma wannan aikin da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Aikin ku ne, kuma aiki ne wanda yake al'umma tana da buƙatar shi, ƙasa gaba ɗaya ana da buƙata, domin idan aka bari matasanmu suka zamanto mahaukata, don kamar yadda malam yake ba mu labarin wancan lacca da Dr. Umar, Allah ya ji kansa, ya yi, Malam Salihu Suleiman ya yi ta'aliki, ƙarshen ƙurewar shaye-shaye shi ne mutanen su zama mahaukata. To kaga idan ya zama duniyar musulmi kuma ko dun cikin al'umma ko ƙasar mu Najeriya aka ce matasan mu sun kama hanyar kawai so suke su zama ƙarshen rayuwarsu mahaukata akan bola da yayyage tufafin jikinsu, kaga abu ya lalace. Da aka gaskiya wannan ma'aikata tana da muhimmanci ƙwarai da gaske wurin kula da tarbiyyar al'umma, wurin tabbatar da manufofi na shari'a na gwamnati. Shine ma'anan abin da addinin Musulunci yake tsarawa, wanda a Musulunci yanzu a karanta maganar shari'a ko kafuwar gwamnati sai a ce maƙasidin shari'a, wato manufofin abubuwan da shari'ar Musulunci take mai da hankali a kansu guda biyar ne. Na farko akwai hibzuddin, a tsarewa mutanen addininsu. Sai hibzul annafs, a tsare rayuwa, kar a bari mutane su zamanto ba su san Allah ba, ba su da imani, suna shirka, wanda ita ma tana ratattaka zamantakewar al'umma, ta kashe ƙasa, ta hana ci gaba. In shirka ta dasa a wuri ba tauhidi, to ba ci gaba a wurin. To sannan a tsare kuma rayuwa, kar a bari kashe-kashe ya zama kawai abu kaɗan, wannan ya buge wannan, ya kashe wannan, ya ce sai ya rama, shi ma ya kashe wancan, to ƙasa za ta lalace, sai matasa su zama 'yan sara suka. Duk wannan yana cikin abin da shari'ar Musulunci take kula ta yi maganinsu tun a matakin farko, a tsarewa mutanen addininsu, a tsare musu rayukansu, kuma na uku a tsare musu hankalinsu, hibzul aqal, wanda shine wannan hanyar da Ma'aikatan NDLEA suke a kai na yadda za a yi hukuma ko gwamnati ta ɗauki matakin tsarewa mutane hankalinsu. Don idan babu irin wannan hukumar, to Allah kaɗai ya san iya mahaukatan da za a rinka samu a cikin al'umma. Allah ya tsare mu. Na huɗu a manufofin shari'ar Musulunci shine hibzun nasal, wato tsare dangantaka, da dan kar ya zamanto an zo an wayi gari ana ta haifan shegu saboda ba tsari na aure, ba tsari na zamantakewa mai kyau, ya zama zina ta yi yawa a cikin al'umma, ai ta haifan shegu. To wannan tsari na shari'ar Musulunci akwai ƙoƙarin tsarewa mutane nasabarsu, dangantakarsu, don kar a haifi shegu su zo su zama alaƙaƙai wa al'umma, su hana ta ci gaba. Tun da yaro idan ya tashi aka ce ba a san waye baban shi ba, to wata ran ya tashi an tayo wani abun sai ya ce kan kowa ma ya mutu, uban kowa ma a rasa, tun da shi bai san nashi uban ba. To kaga al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Na biyar, hibzul mal. Shari'ar Musulunci daga cikin manufofinta akwai ƙoƙarin tsare dukiya, kar a bar mutane su yi ta caca da abubuwan da suke za su lalatar musu da dukiyoyinsu. To wannan duk yana cikin abin da gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki, ta taimaki al'ummanta, a tsare mata addini, a tsare mana rayuwa, a tsare mana hankulanmu, a tsare mana dangantakanmu, a tsare mana dukiyoyinmu. Waɗannan su ne maƙasidin shari'a, wanda kuma wannan aikin da matasa suka yi kamar an ɗauko hanya a ƙara tunatar da mu ne irin abubuwan da ya kamata da mu talakawa da gwamnatocinmu da jami'ai irin waɗannan mu haɗa kai gaba ɗaya, da malamai da shugabanni da iyayen yara, a tare a haɗa kai don a ga an yi nasarar kafa alheri a cikin tarbiyyar da ake wa waɗannan yara. Ɗazu kafin in shigo nan na je wani taro, wani zama da muka yi akan wani yaro da baban shi ya faɗi matsaloli da yake fama da shi. Baban ya zamanto ya sa ido har ya gano yaron yana sauka shoulder, yana barin hanya ta daidai, wanda da mun san yaron da ƙoƙari da ƙwazo da tsayuwa akan sana'a. Sai baban ya zo da waɗansu bincike-bincikensa da ya faɗa, sai yaron ya ce shi bai san waɗannan abubuwan da duk baban yake faɗa ba. Na ce, ah, duk baka sani ba? Na ce, ko dai ka ɗan taɓa yi ka daina ne yanzu? Ya ce da daɗewa. Na ce, ah, na ce ko za ka ɗan tuna min daɗewa kamar wata nawa? Ya ce kai ba zai iya tunawa ba, amma dai duk wannan abu an kamar yadda na ce ɗin an taɓa yi, amma duk an bari yanzu. Na ce da azumin nan baka yi ba ko so ɗaya? Ce ba fa kusa ba ne nan rabon sama da wannan abun, shi fa ya daina. Sai muka ce baba, to kai ya kai ka gane yana wani abu? Sai ya ce eh, akwai lokacin da aka zo wata rada da dare aka kira baba aka ce wane fa iskokai sun kama shi ko aljanu sun kama shi ne. Wasu ma babar ta ce san ma aka mar, yana ta ihu shi kadai, yana jijjiga, yana da ƙarfi. Aka ce ai sai dole aka ɗauko wani abokinsa da wani ƙaninsa, aka ce ko matar shi ba za ta iya control ɗin yanayin ba, dan idan ya zabura to a tare a daddanne shi abin da ƙyar. Haka aka kwana a kan shi. To da yana cikin wannan yanayin aka ce a zo a tare a kwana a kan shi. Shine da safe aka samo masu ruƙiya, aka yi tamar tofin addu'o'i, kun ya daina magana. Tsunto shi aka yi da abin ya buga shi da shi. Ina jin bai saba sha ba, ko ya je ya sha wata mai ƙarfi, kamar yadda ɗaziyar laɓa yake faɗa, ya sha wacce tafi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Da aka ɗauko shi aka kawo musu shi, sai aka ce wai iskokai ne, wasu ka ce aljanu ne, wasu ka ce samma aka mar. To shine da safe suka ɗauke sai suka je wurin wani malami yana ba da maganin gargajiya. Da aka je wurin malamin sai ya shuru, ya yi magana, ya yi magana, yaron ya ƙi magana. Suka ce ba ai tun da ya shiga yanayin baya magana. Sai ya ce ba damuwa, zai yi magana. Sai ya rubuta musu takarda ya ce za ku je asibiti za a ma test, in an ma test ɗin ga irin test ɗin da za a ma. Shi ya faɗa malamin. Malamin wayayye ne, yana tafiya ashe da zamani, yana ba da kuma magani na gargajiya ne fa. Shikenan da aka rubuta ma test, aka rubuta, aka je aka kai yaron asibiti aka ma test. Ya ce in an gano abun daga test ɗin shi akwai gudunmawar da zai ba su. Da aka kawo baban, da aka kawo result ɗin test ɗin, baban ya kawo malamin, da ya kalla sai ya ce tabbas yaron na yana shan ƙwayoyi ne, akwai abin da yake sha.
Su ne suka yi wannan haukata shin kawai ya waye gari baya magana, sai zare musu idanu yake. Yaya aka ce aljanu, yaya wasu ka ce mayu, wasu suka ce tsubbu abin nan wai samma akamar. To kaga idan ba a tsaya an nutsu ba, to har sai je zama mahaukacin ƙarshe, ba a gano ga irin yanayin da yake cika. Shi yasa da malam mai ta'aliki na farko ɗaya ofisa da ya zo ya ce iyaye su rinka kula, su sa ido, ko ɗakin yaro ne, wata rana ba zato ba tsammani sai baban ya burma ɗakin kawai ya shiga, ya ga da shi da suwaye da su abokanansu, ya me suke ciki, ko ana zafi su taru su kulla kansu a ɗaki, to me suke, me yanayin da suke ciki. Duk wannan yana daga cikin abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kar ka ɗauka cewa 'ya'yan nan naka ba za ka sa ido a kan su, ka kula da su, ka ringa ganin shige da fitan su, ka san su waye abokanan su da makamantan irin waɗannan. Tunda dakta ya zo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To kusan dama kun san wannan kujerar ɗani aka bani ko? To ni na kawo kusan ƙarshe, amma a ƙarshe ɗaya daga tasiri na abin da mutum baya shaye-shaye, wani ɗan labari ne gajere. A wata ma'aikata wanda ake sarrafa naman dabbobi, sai aka ibi ma'aikata da yawa, wasu suna shaye-shaye a ciki. Idan suka zo, ashe sai su raina mai gadin kawai, "Hello," ya su wuce. To wata a cikinsu ita ba ta shaye-shaye, ma'aikaciya. Kawai in ta zo sai ta ce, "Hello, good morning." Sai ce, "Ah, morning my dear, how?" Sai wuce. Wallahi kawai wata rana sai hatsari, tsautsayi ya same ta. Ta zo ofis, sai kawai ta shiga. An gama aiki da yamma za a tafi. To kun san masana'antar nama irin ta zamani, akwai kaman glass glass haka na ajiye naman haka, da kuma makulli kaman yana nan kaman mortuary haka. Ta shiga kawai daga ciki, ta ba ta da key, sai jamin ɗinta ya rufe. Kowa ya fita, kuma kun san ciki ice ne. Ta rasa yadda za ta yi ta buɗe, babu key, in ta yi ihu ba mai ji daga waje, ba kowa kuma a cikin ofisin. Shikenan, kamar saura minti 2, fa'idar rashin shaye-shaye, wallahi sai mai gadin nan kawai sai ya ce, kai, yana tunanin fa wance tana cikin wajen fa, kowa ya fita banda ita, bari ya leƙa ya gani. Yana zuwa kawai sai ya same ta har ta fara losing hope za ta mutu a cikin wajen. Shikenan sai kawai sai ya sa key ya buɗe, sai ta da kyar aka fito da ita ma, kankara fara daskarar da ita. Sai ta ce kaɗan aka ɗan daddane, aka mammatse mata jiki, aka ɗan sassa zafi zafi a jikinta. Sai ta fara magana, ta ce yayi sun tana wajen. Sai ce mata, ai baki san wani abu ne, duk yawancin abokan aikin ku yan ƙwaya ne, su ba su san mutuncin wani ba, gani suke kawai tunda su ma'aikata ne, su sun iya rubutu da karatu, suna zanzaro, ai mai gadi useless person ne a wajensu. Ya ce to amma ke tunda kina da hankali, kullum in kin zo sai kin gaishe ni, in zaki shiga zaki gaishe ni, in zaki fita zaki gaishe ni. Ya ce kawai sai na tuna kin gaishe ni fa da safe, amma ban ji gaisuwar ki ta yamma ba. To kun gani fa'idar mutum ya zamanto mutum na kware, ana tuna shi da aiki na kware. Ina ga zan dakata a nan waje, daga nan malam zai karɓi kujerarsa. Mai gado ya zo, an ce mai tabarma ya nade. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna addu'a ga dukkan waɗannan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a mizani. A lura da ba mu da lokaci, muna akwai sauran abubuwan da muke ɗauke da shi, za mu kira shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa gurguje, ko da minti 2, ya gabatar da jawabi kafin mu kira shi shugaban wannan zama, mai martaba Sarkin Ukur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama da iko muka halarci wannan mukala da ɗaya daga cikin jagororinmu, Assistant Commander Wato Malam Alhaji Muhammad Sani Abba ya gabatar, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Kuma muna ƙara addu'o'i ga jagororinmu tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakan shi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ɗora su akan daidai. Shi kuma Sheikh Barista Malam Aliyu Alhassan Sange, wanda duka lekcocin nan Allah ya ba shi dama ya zo don ƙarfafan mu a matsayinmu na matasa, to muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka kwamishina da shi ma ya zo da sauran duk wayanda suka zo, muna musu addu'a Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina amfani da wannan dama, wato muna addu'a da yabawa ga shugaban kwamitin wannan masallaci, wato Alhaji, wato Mai Yadi, Alhaji Adamu Mai Yadi, da 'yan kwamitin masallacin nan yadda suka karɓi aikin nan kuma muka yi ta ayyuka da su, da masallacin da janareto da sauran ayyuka. Allah ya saka mishi da alheri da 'yan kwamitin. Haka su ma gefen 'yan agaji, kujeru da muka yi amfani da su ƙarƙashin ofis ɗin wanda aka bashi amanar, shine wato Malam Muhammadu Tsadawa, Allah ya saka mishi da alkhairi da shi da 'yan kwamitin gaba ɗaya. Kuma har yanzu muna ƙara addu'a ga kwamitocin matasa tun daga mataki na ƙasa, jihar Plateau da ƙananan hukumomi da Jos ta Arewa da kuma rassa, wanda ba dare ba rana aka ta ayyukan nan da su, muna roƙon Allah ya sa a mizani. 'Yan agaji muna ƙara addu'a Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duka da 'yan jaridu da suka gabatar da wayannan ayyuka duka muka yi tare da su, da sauran medias, muna ƙara addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna ƙara addu'a tare da godiya da farin ciki ga mai martaba Sarkin Bukur, wanda suka zo don nuna ƙarfafawa da kuma goyon baya ga wannan ayyuka na kwamitin matasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a ƙarshe muna kira har yanzu ga gwamnati akan ayyuka duka da aka yi bayanai na abin da ya shafi wayannan ayyuka. Matsalolin nan ba iya waje ba, har gidan yari. Ga mutanen gidan yari aka rama kallawa a tsare, amma wani lokacin aka kai samame ma'aikatan a ciki, to irin wiwin da za a samu a ciki sai ka tsorata. To kaga wannan ma muna ƙara kira, tunda layi ne na gwamnati, a sa ido. Don me? Dan gidan gyaran hali ne. Don me? In suka gyaru duka ƙasa ta yi nasara da al'umma gaba ɗaya. Har yanzu abin da ya shafi camp na NYSC, shi ma gurare ne da za a sa ido saboda irin wayannan abubuwan. Duk layi ne da ya shafi gwamnati. Har yanzu muna ƙara roƙo ga gwamnati wajen abin da ya shafi ziyartar guraren masu shaye-shaye, don wannan kwamiti yana yi kuma muna ganin tasiri da ci gaba wajen ziyartar su tare da ba su shawarwari wajen yadda za su riƙi sana'a, su riƙi karatu, don mu gudu tare kuma mu tsira tare. Kuma har yanzu kafin in rufe, ranka ya daɗe, wato assistant commander, lallai ayyukanku muna gani kuma ana muku addu'o'i na alheri. To lallai yadda addini ya nuna mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Saboda haka fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Saboda haka lallai mun ga irin ƙoƙari da kuke yi, musamman ga kemis kemis, guraren sayar da magani, kuma a nan matsaloli mafi yawa suke. To mun san muna yaba muku da irin ayyukan da kuke yi. To lallai wanda ya ga zai iya, an ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Saboda haka Allah ya ba ku dama, kuna da madafun iko. Allah ya ba ku dama, wannan gefe ne naku. Saboda haka za ku iya kawar da wayannan abubuwan da ƙarfin Ubangiji da kuma ƙarfinku a matsayinku na jami'an gwamnati, wanda kowa ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Haka yadda ya zamanto ake hakan nan, da yawa za ka ga guraren sayar da maganin nan ɗaiɗai ne wa'yanda ba sa sayar da ƙwayoyin nan. To ranka ya daɗe, wani mataki aka ɗauka a matsayinku na wa'yanda Allah ya ɗora muku alhakin kiyaye lafiyar mu talakawa? Wani mataki aka ɗauka? Guraren nan mun san kuna yi, to muna ƙara roƙon ya kamata a ƙara, don guraren yanzu abin ya ɓaci. Duka in ka kasa kashi 100, to za ka samu kashi 95 guraren nan duka ana ta'ammali da wayannan abubuwan da ake sayarwa da matasa Don ya zamanto ya gusan musu da hankali da sauran abubuwa. Saboda haka muna roƙo wayannan abubuwan yadda kuke yi, to a ƙara wajen tsananta bincike. Don me? Don guraren da ake sayar da wayannan a kemis kemis da sauran gurare, kun ɗauki mataki a layin gwamnati don a yi nasara, don ya zamanto an rage yawan mahaukata, an rage yawan masu shaye-shaye cikin talakawa, cikin jami'ai gabaki ɗaya, kamar yadda duka bayanai ya gudana. Muna ƙara addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu. Gwamnati kuma muna roƙon a matakin matasa, don Allah a buɗe kamfanoni, ya zamanto da guraren da zai zamanto matasan nan an samu sana'a, don za a samu ci gaba, za a samu nasara. A ƙarshe, akwai guraren da duk mun ziyarta na guraren masu shaye-shaye, gaskiya da yawansu akwai 'yan baiwa, don akwai wayanda da muka ziyarce su da suka tashi jawabai, sai ka ji jawabansu mutum ya jawo ayar Alkur'ani, ya zo ya yi tafsirinta da aya, ya ɗauko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa. Saboda haka muka ga lalle wayannan amma buɗe musu makaranta. Ranka ya daɗe, mun yi wannan aikin kuma Allah ya ba mu nasara. Sakataren wayannan 'yan shaye-shaye a da shi ya zamanto sakataren makarantar da aka buɗe. Kaga wannan ma yana daga cikin nasara, kuma aka samu cin nasara akan wannan. Haka daga ciki wayanda suke shaye-shaye, mun tattambaye su abubuwan da yasa suke shaye-shaye. Wani ya ce sana'a ce ba yi da shi, wani ya ce da yana goyin, wani ya ce fakanaiza ne. Duk su ma mun yi ƙoƙari mun taimaka musu tare da alkawarin za su bar wannan harka da shaye-shaye su koma sana'ar. To mun yi ƙoƙarin nema musu abubuwan da zai zamanto na sana'a da kuma abubuwan da zai zamanto sun dogara ga Allah, sun dogara ga kansu. Kuma in ban manta ba, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ranka ya daɗe, da kuka je cikin matsaloli wanda iyaye za su sa ido a kai, kun gaya wa malam akwai gurare yanzu na shaye-shaye, kun kama 'yan mata sama da mutum shida da samari majiya ƙarfi a makabarta. Kuma a makabartan nan abin da yake faruwa, akramakumullahu, sai ya zamanto kabarin da ya daɗe aka ce tonawa suke, ƙashi da ya yi saura, sauran fata da sauran nama ya rididdige, ƙashin nan shi suke cirowa su shashare, kuma suke dakawa, shi suke shaƙa, shi suke sha. Saboda haka na san wannan an faɗa, to wannan duk hanyoyi ne da iyaye za su sa ido a kai, 'yan sa kai cikin jami'an tsaro, 'yan sa kai wajen sintiri ga makabarta ga baki ɗaya, kuma da dare suke zuwa, ba ziyara ba sai wannan shaye-shayen. Saboda haka muna roƙo da Allah a sa ido akan wayannan abubuwa, da su ma wayanda suke 'yan sa kai, neighborhood da vigilante da sauransu, ya zama wannan sintirin da sauran al'umma mu sa ido don ziyartar makabartunmu ga baki ɗaya saboda illolin nan da wannan musiba da ta tunkaro. Da fatan Allah ya keɓo bayi, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ƙara wannan ƙungiya ɗaukaka. Wannan aiki da aka gabatar gashi sati na huɗu kenan. Jama'a, mu ƙara jin tsoron Allah. Kai ka ce ba a wuce sati ɗaya ko biyu da fara azumi ba, gashi ya zo ƙarshe. To muna roƙon Allah ka sa muna cikin wanda ka yi wa gafara da rahama. Allah ka sa mu daga cikin ‘yantattun bayinka. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine jawabi takaitacce daga shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, Ustaz Muhammad Murtala Idris Malwa, ɗan Malikin Kwami. Kafin mu kai ga wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange, ya zo ya gabatar da jawabi, ina farin cikin gabatar da shi shugaban wannan zama, mai martaba Sarkin Bukur, wanda ya samu wakilcin Sarkin Kudun Bukur, Alhaji Ilyasu Abubakar, domin ya zo ya gabatar da jawabi. Martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Da fatan wannan taro yadda aka fara shi lafiya, Allah isa a gama lafiya. Ni kamar yadda jawabi ya gabata, sunana Ilyasu Garba Gano, Sarkin Kudin Bukur, wanda nake wakiltan Sarkin Bukur Alhaji Suleiman Muhammad, wanda Ya yi ƙoƙari don ya kasance a wannan taro mai albarka, amma Allah bai nufa ba saboda wasu ayyuka wanda yana Abuja yanzu. Ya yi ƙoƙarin ya taso don ya kasance a wannan guri, Allah bai ƙaddara ba. Amma ya ce ni in wakilce shi, kuma yana nuna goyon bayan wannan tafiyan ƙungiya. Allah ka sanya mata albarka. Wanda duk wani gayyata wanda Ashek yake aika masa, iya ƙoƙarin ya zo kuma ya kasance a cikin wannan taro mai albarka. To amma rashin zuwansa gaskiya ya nuna bai ji daɗi ba. To amma abu na Allah babu yadda za ka yi. Da fatan Ubangiji, muna daɗa miƙa godiyanmu gudunmawan da malam yake bayarwa ga sarakuna, musamman Sarkin Bukur. Gaskiya fi sabilillahi, sarki ya ce a miƙa godiyansa a gurin Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir, dattijan arziki, wanda gaskiya fi sabilillahi a wannan tafiya idan muka duba iya ba da gudunmawa ta kowane hali. Idan muka duba ƙauye da karkara, daji, inda ma baka zaton wannan ƙungiya, sanadiyan dattijan nan ta tafi inda baka zato. To gaskiya fi sabilillahi, duk wani abu da ake yi, mai martaba Sarkin Bukur yana kunnensa kuma yana ji kuma yana miƙa godiyansa da gudunmawa dangane da wannan ƙungiya. Wanda in mun duba abubuwa, babu inda ba a taɓa. Idan mun dubi wani abu yau, ka duba musamman jami'an gwamnati aka gayyato wannan lecture mai albarka. Kuma in ka duba wannan tafiyan mu gaba ɗaya, alal haƙiƙa babu abin da yake gurɓata komai a ƙasar nan wanda ake amfani da shi sai shaye-shaye. Idan ka yi shaye-shaye, Allah ya kiyaye, za ka iya aikata komai na laifuffuka. To kaga alal haƙiƙa wannan ƙungiya ba ta tsaya ba, tana sa idanta a kowane guri kuma tana gayyato mutane domin amfanan jama'a. To in mun duba, mai martaba Sarkin Bukur yana daɗa murnan cewar ana daɗa sauke musu wani nauyi ne wanda raga masu ne. To amma malamai barin bawan Allah nan, dattijan nan, yana ba da gudunmawa sosai. To alal haƙiƙa an yi jawabai masu tsayi kuma an jawo hankalin mutane da yawa. Muna fatan yadda aka karantar da mu, mu ma mu zama jakadun alkhairi. Ba za mu bar wannan karantarwa a nan ba, mu yaɗa ta a ko'ina, mu taimaka ma sauran al'ummai, wanda muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan karantarwa ya yaɗu kuma ya amfanar da al'umma. Allah ka taimake mu. Daga ƙarshe, gudunmawan da malam yake bayarwa, muna daɗa godiya. Malamai cikin garin Najeriya da ƙasashen waje, malam ya tura su domin a karantar da al'umma kuma an samu fa'ida. Da fatan abubuwan da aka karantar da mutane, Allah ya amfanar da mu. Wanda alal haƙiƙa, alhamdulillahi, jiya shi Honorable Commissioner ya rufe tafsiri nashi a garin Bukur, wanda an gayyaci Sarkin Bukur, still bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya turo waziri ya zo ya ba da gudunmawansa. To muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka, kuma a kowane lokaci ƙofan Sarkin Bukur tana buɗe a gayyatan Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda a ko'ina zai ansa gayyatarsa. Da fatan Allah ya taimaka, Allah ka sanya albarka. Kuma yana miƙa godiyarsa duk wanda ya zo nan guri. Ubangiji Allah ka sada mu da alkhairi. Wannan goman ƙarshe da ake ‘yantar da bayi, Ubangiji Allah ya sa mana cikinsa. Malamai da suka tafi nesa da kusa, abubuwan da suka karantar, Ubangiji Allah ka ba mu alkhairansa. Wanda kuma suka dawo da wanda suka rage ba su dawo, Allah ka dawo mana da su lafiya. Wannan taro Allah ka sanya mashi albarka. Inda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Alhamdulillah, wannan shine jawabin mai martaba Sarkin Bukur, Alhaji Suleiman Muhammad, wanda Sarkin Kudun Bukur Alhaji Ilyasu Abubakar Gano ya wakilta, tare da rakiyar Alhaji Garawa Abubakar Kuyan Banan Bukur. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Yanzu za mu je ga gabatar da wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda sakataren majalisar malamai ta ƙasa, babanmu Sheikh Barrister Aliyu Alhassan Sange, ya wakilce shi. Shine zai zo ya gabatar da jawabi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da gudunmawa, kuma muna fata za a nutsu, duk da cewa lokaci ya tafi, za mu nutsu mu ji saƙo wanda shi Fadila ya aiko da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, muna wa Allah godiya da ya kawo mu don kammala ainihin muhadarar kwamitin wa'azin matasa na wannan shekara, na wannan ainihin watan azumi na shekara ta 1445, kuma ainihin shekarar miladiya bisa faɗar waɗansu bayan takaddama tsakanin Kiristoci, wannan ita ce shekara ta 2024. To Allah muna maka godiya, kuma mai martaba Sarkin Bukur da ainihin mai girma Sarkin Kudun Bukur ya wakilce shi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mun san ainihin matakan da yake sarki yake ɗauka, duk wani abu na ci gaban ƙasa aka gayyace shi, to za ka gan shi a gurin ko ka ga wakilcinsa. Mu godiya muke, godiya muke Sarkin Kudu, Allah ya saka da alheri. Kuma Alhaji Muhammadu wanda ya gabatar mana da muhadara, da ni zan ce masa Alhaji Muhammadu Jos, Allah ya saka da alheri. Da kuma shi ainihin wanda ya ba da ta'aliki mai fa'ida mai faɗi, da do shi ma lieutenant, kuna ganin shi lieutenant a cikin uniform, Balarabe ne. Yawa, in ya kwaɓe muku ainihin Larabci, to sai ka ce ba shi ba ne, to shi ɗin ne. Da shi kuma wannan malami ofisa da ya ba mu gudunmawa, ofisa Malam Yakubu, gudunmawa amaliyan. An fahimta ko? Gudunmawa a aikace ya nuna mana hatsarin wannan abu. Kuma kwamishina cikin taimakon Allah da ya zo ya kawo mana waɗansu matsaloli. Shi mai gabatar da muhadara ya yi cikin jawabin da ya yi na hatsarin abubuwan shaye-shaye ko illar shaye-shaye. To kwamishina da ya zo sai ya ce mana manufofin shari'a a addinin Musulunci guda biyar. Ko? A cikinsu akwai kare manufar gwamnati, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa, manufarta na ɗaya kare rayuwar mutane, na biyu kare addinin mutane, na uku kare hankalin mutane, na huɗu kare zuriyar mutane, na biyar kare dukiyar mutane. Ko? To, jihohin da suka jaddada shari'a, ni na san a wata gaba na yi aiki a hukumar shari'ar Musulunci, wanda a lokacin mun yi aiki da mutanen Hisba na tare giya Daga nan ba za ta je Borno ba, ba za ta je Yobe ba, ba za ta je Gombe ba, balle Adamawa. Tare ta muke yi a karbi, a kama motocin, a sauke giyar, a zubar da ita. To kun ga, to abun yanzu ya zama, to Allah ka farfadar da mu. Allah ka sa a sake farfadowa. A wancan lokaci a jihar Neja, lokacin Alhaji Abdulkadir Kure yana gwamna, matakin da ya ɗauka akan harkar giya. To wanda suka san hanyar da da ake bi daga Kaduna in za a je Lagos, inda da ake zango ake bidiri na shan giya da shan abubuwa masu sa maye, wanda ya san hanyar ya san a wannan lokacin waɗannan ƙauyukan ko garuruwan sai da aka share wannan abubuwan tsiyaɗin. To Allah ka farfaɗar da su, ka farfaɗar da wannan aiki mai kyau. Saboda haka kun gani jama'a, idan cikin manufofin shari'ar musulunci, manufofin addinin musulunci shine a kare hankalin mutane. To in kuka duba hukunce-hukuncen musulunci da yawa ba sa hawa kan mutum sai ya zamo baligi mai hankali. Ko ba haka ba ne? Baligi ne, sannan kuma sai ya zamo wal'aƙalu, sai ya zamo mai hankali. To in mutum ba hankali, kamar bayanin shugaban malamai na jihar Bauchi cewa in aka ɗauki ma'aikaci, misali masu wannan aikin lura da hana shan ƙwaya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Kuma shugabansu ɗin shi General Buba Marwa, Allah ya ƙara mar taimako da kariya. Su ɗin kuma da suke yin aikin tsakani da Allah, to addu'a za mu riƙa yi musu, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu kariya, ya taimake su. Da su ma waɗanda suke fannin sojoji, da shi ma malamin nan da ya zo ya ba mu wannan gudunmawa mai auki. Kun gani, wani lokaci kafin lokacin ina shiga motar kasuwa in zan je kotu, nakan je kotu Saminaka. To sai muka je nan tasha, sai muka shiga motar kasuwa za mu je Saminaka. Akwai chief magistrate, akwai area court, akwai upper area court da area courts da yawa a Lere da abin nan. To sai muna zuwa mun doshi Saminaka. Waɗanda nake maganan nan za su san, in ka doshi shiga Saminaka, akwai party office wanda aka gina zamanin General Babangida yana shugaban ƙasa, gabas da hanya ko, wanda yake yanzu nan ne office ɗin NDLEA ko. To mun doshi, to suna da road block a gurin. Santar office ɗin suna da road block na NDLEA a wancan lokacin. To mun doshi gurin, sai wani cikin fasinjojinmu ya riƙa faɗa, ya ce waɗannan 'yan iskan mutane su da mutane akan hanya, su riƙa tare mutane, za su yi zaka za su ɓata mana lokaci, kaza kaza kaza. Suna yana faɗa wani cikin fasinjojinmu. Ya na ce masa, yallaɓai, aikinka ne? Ya yi shiru. Na ce tun da ba aikinka ba ne, ka bar mutane su yi aikinsu. Ka zo kana ta faɗan irin abubuwan nan. To ɗan abin da na yi masa dai sai ya ɗan shiga taitayinsa, sai ya shiru, bai ƙara maganar ba. Shine sai muna zuwa gurin, sai aka ce ku tsaya.